Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Wannan sako za ku ji wasu ƙungiyoyin lauyoyi a Najeriya sun bayyana cewa idan Matawalle bai sauka daga makaminsa na ƙaramin ministan tsaro ba, za su gurfanar da shi gaban kotu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A Najeriya ana ci gaba da bayyana damuwa game da yawaitar zargin da ake wa ƙaramin ministan tsaro na ƙasar Bello Matawalle cewa yana da alaka mai ƙarfi da 'yan bindiga kuma yana taimaka musu, har ma ana yi masa matsin lamba akan ya sauka daga makaminsa, a gudanar cikakken bincike a kansa, ya wanke kansa. Sakamakon haka ne wasu lauyoyi masu zaman kansu sun bayyana aniyar shigar da kara kotu game da zarge-zargen da ake wa ƙaramin ministan. Sai dai ministan ya musanta zarge-zargen da ake masa da cewa siyasa ce wadda ba yau aka fara ba. Yanzu haka dai matsin lamba na daɗaɗa kamari kan lallai sai ƙaramin ministan tsaro ya sauka daga makaminsa kuma an gudanar da bincike a kansa dangane da zargin da ake yi cewa yana da alaka da 'yan bindigan. Kuma wannan matsin lamba ya kara jawo hankalin jama'a ne bayan da Musa Muhammad Kamarawa, wani tsohon mataimaki na musamman ga ministan lokacin da yake gwamnan jihar Zamfara, ya fitar a wani hoton bidiyo na 'yan kwanakin nan ya jaddada zarge-zargen da ake wa ministan kan samar da kuɗi ga 'yan bindiga da sayo musu motoci da gidaje da dabbobi da sauransu. Sakamakon hakan ne wasu lauyoyi masu zaman kansu su ma suka nemi ƙaramin ministan ya sauka da kujeran tasa ko su gurfanar da shi gaban kuliya, a cewar jagoransu Barista Hamza Nuhu Dantani, kamar yadda ya tattauna da sashen Hausa na BBC. Jami'an tsaro masu nagarta su yi bincike a kansa, bai samu ba gaskiya za mu maka shi a kotu. Sai kuma Ibrahim Dan Sora, tsohon kwamishinan yaɗa labarai a lokacin da ƙaramin ministan yake gwamnan jihar Zamfara, a martani da ya mayar a tattaunawa da BBC ya ce wannan zargin ba sabon abu ba ne. Dangane da zarge-zargen, Dosara ya kara da cewa zargi ne na kanzon kuroge wadda ba shi da tushe balle makama. To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.